Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Farar Takarda daga YouTube channel ɗinmu mai suna Mujaddadi Multimedia. Sannu da arzikin sake saduwa da ku a wannan shiri na Farar Takarda, inda muke gayyato muku baƙi su zo don mu tattauna abubuwan da za mu ba matasa shawari kuma mu ji irin da aka yi faɗi tashi har aka iso inda ake. To a yau da shirin namu ya sake baza kuma ne a cikin garin Gombe, inda ya zaƙulo muku wata baiwa Allah 'yar jarida kuma wacce muka santa ba ma ganin ta amma ana jin ta. Wanda yake Facebook yake sauraron gidan rediyo zai ji ta, amma da yau gashi mun kawo muku ita. To Malama Khadija, barka da zuwa wannan wuri mai albarka.
Barka dai Malam Ali.
To daga bisani masu kallo da saurare za su so su san takaitaccen tarihin ki domin su ƙara ganewa kuma su kiyaye cewa da wasu ke tarihi.
To daga farko dai kamar yadda kai shimfiɗa, sunana Khadija Muhammad Zakari. An haife ni a cikin garin Gombe. Na yi primary school ɗina a cikin garin Gombe, na yi secondary school ɗina duka a cikin garin Gombe. Daga bisani na tafi Gombe State College of Education and Legal Studies na faɗa, na je na yi diploma na a mass communication. So daga nan kuma sai na tsaya gwagwarmaya.
Aka shiga gwagwarmaya. To gaskiya ne Malama Khadija. Gaskiya duk wanda ya ji irin gwagwarmayar da aka yi, aka yi primary, aka yi secondary har aka zo ga diploma, ya san cewa lallai an yi gwagwarmaya ba a ƴar kaɗan ba. To baya ga wannan karatu da aka ƙarasa na diploma, ina kuma gwagwarmayar rayuwa ta ƙara jefa mana?
So daga bisani dai bayan na gama karatu na diploma sai na shiga volunteer kenan.
Na'am. Na'am.
So ina volunteer a Amana Radio, muna aiki tare da su daga bisani kafin a permanent ɗina.
Na'am. To masha Allah, yanzu dai kina serving as ƙwararriyar ɗan jarida ne.
Eh, matashiyar 'yar jarida.
Ai dama ya samu gogewa sannan kuma sai in Allah ya kawo aiki dan sai a yi.
Haka ne. Haka ne.
To gashi dai yanzu an fara aiki daidai gwargwado. Masha Allah, lallai rayuwa ta yi albarka. Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya dafa ya kuma ƙara ɗaukaka.
Amin, amin. Amin, amin.
To gashi mun ji gwagwarmayar da aka yi a layin karatu da kuma mafarin aiki. To ya batun sana'o'i kuma a gefe, wace irin sana'a ake yi ko kuma kike da ƙudurin yi ko kina yi ne a dai duk yanda kike ciki za ki sanar da mu domin masu kallo da saurare su ƙara samun fuskanta game da wace ce.
Eh to gaskiya kusan yadda na taso ne, na taso gidanmu na ga ana sana'a gaskiya. So na tashi da sana'a ba mu san zama ba. So na yi sana'a kala-kala, ba kalan sana'ar da ban taɓa ba gaskiya, kama daga sana'ar hannu, sana'a na saya da sayarwa da kuma sana'a dai na girke-girke da sauransu.
To gashi zamani ya kawo mana sana'o'i ko in ce masana'antu gab da mu. Kuma kina cikin waɗanda suke amfani da manhajoji da kike amfani da su na social media wurin tallata sana'o'inki ko kuma dai ke naki har yanzu har gida ake zuwa a same ki?
So kamar yadda dai aka sani, sana'a abu ne mai kyau kuma yanzu an ci gaba, we are in a global world. In kana sana'a za ka ɗaura wani ma wanda bai san kana yi ba, wani yana kusa da kai amma bai san kana wannan sana'ar ba, so zai gani. Wani ma ba a gari ba za ka tura mishi duka dai. In ma mutum ya dace yana da buƙatar wannan abun ya san kana yi zai maka magana. Ko ba ma bai da ma lambar wayar ka, in yana da username ɗinka zai iya maka magana sai ya booking abin da yake so.
To kin ga hakan ma sai sake tuno min da wani abu da ya faru da mu wani lokaci can mun je taron marubuta a Katsina, ya zamanto an mana odar madara tun daga Nijar aka kawo shi. Amfani da social media ya sa aka san tana yi har ma aka yi oda har aka kawo mana, kuma har ga Allah abin da ya biya kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Aka kawo. Sosai.
To masha Allah. To ina ga za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai shirin ya ɗaura. Masu kallo, za mu ɗan yi hutu mu ɗan sha ruwa, idan muka dawo shirin Farar Takarda zai ɗaura insha Allah. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, shirin Farar Takarda zai ɗaura daga inda ya tsaya. So Malama Khadija, mun sha bayanai game da ke kuma yanzu ina ga ya kamata mu ƙara nausawa gaba. A cikin abubuwan da muka yi bayani, mun yi magana akan amfani da kafar sadarwa. Shin wace sana'a ce kike yi ko kika yi ta taɓa kawo miki manyan kuɗi wanda daga cikin kwastomominki kuma amfani da manhajar da kika yi suke kawo miki wannan kuɗin?
Ok, kamar yadda na yi bayani, ina sana'a hannu, ina awara, kuma ina yin peanuts.
Na wato awara ready kenan.
Awara hakan aka yi placing order, muka tara order sai mu yi. So kuma ina yin peanut. So duka.
To, masha Allah.
Bayan nan kuma ina advertising haka, jingle da dai sauransu, mutane ko na biki ko na suna ko kuma na dai sauka haka dai, in dai mutum yana da event haka ko kuma ya buɗe shago haka, nakan yi jingle haka sai mu tallata mutum.
To, lallai yau Allah ya da multipurpose mutane na ku ji daga abubuwan da ta faɗa ya tabbatar mana da cewa zama himma ba ta ga rago ita kamar shi.
Haka ne.
In kai zama shiru ba ka da abin da kake yin da ke kama kuɗi ba, abin da za ka shiga sai kunci na rayuwa. Sai dai ka ga wani yana yi, kullum ya canza riga ka riƙa ganin baƙin ciki. To maimakon haka ya kasance, yana da kyau mu tashi mu farka daga wannan bacci da muke yi. To, Malama Khadija, lallai mun ji abubuwa da dama, sannan za mu so mu san a ɓangaren sana'o'i da kika yi wane ne ya kasance miki madubi, sannan kuma a fannin aikin jarida waye ne ya kasance shi ne madubin ki?
Kamar yadda na maka bayani, tun tasowa ta na ga ana sana'a a gidanmu, kuma mu ta zama kan madubin mu ne haka na sana'a. Tunda tun mun taso mun ga ana dai sana'a, ba a zaune haka. To shi ne.
So a gefen aikin jarida kan waye ne madubin ki?
To a gefen aikin jarida ina da mutane da yawa gaskiya.
Wanda kika koyi aiki.
Eh, babban madubi na aikin jarida shine Dr. Ibrahim Manaja Zambuk, wanda malami ne da yake koyar da aikin jarida, sai Umaru Pate, VC na Federal University Kashere. So a ɓangaren masu practicing profession ɗin kuma akwai Madina Dahiru Mai Shanu, tana aiki a BBC. Ya, to gaskiya su ne.
To, Malama Khadija, mun ji irin ƙalubale da aka fuskanta. So a gurguje, duk da mun ga lokaci yana ɗaga mana hannu, wani shawari ko wace shawara za ki ba wa 'yan jarida mata wanda kuke gwagwarmaya da su a wannan aiki naku na jarida? Wace irin shawari ko shawara za ki ba su domin su ma su daure su cije kuma su ci gaba da turawa domin su cimma abin da suka sa a gaba?
To gaskiya shawarar da zan ba wa 'yan jarida, musamman 'yan uwana mata, ko kuma in ce matasan 'yan jarida, kawai dai su kasance masu jajircewa, kada su ce za su ringa biyo maganganun mutane, saboda mutane a kullum ba a iya musu. Shi Allah kanshi in yi abu sai an ce yayi kaza, bare wani ɗan adam. So ya kamata idan kana aikin ka, ka sa gaskiya a cikin zuciyarka, kuma ka tsare mutuncinka.
Wannan.
Ka tsare mutuncinka, ka tsare mutuncin iyayenka, ka yi abin da ya kamata, ka ɗauke shi a matsayin sana'a. Ba kawai wuri ne da za ka je ka yi abin da bai kamata ba. Don mutane suna kallon 'yan jarida a matsayin mutane masu yaɗa ƙarya ko kuma mutane wanda suke haɗa husuma. A koda yaushe ya kamata 'yan jarida su kasance masu son gaskiya, masu faɗin gaskiya a koda yaushe, da kuma kiyaye dokoki, musamman dokoki na NBC, da kuma kiyaye dai mutuncinsu a koda yaushe.
Shikenan, to alhamdulillah, da haka shiri na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin ita ma'aikaciyar Amana Radio, wato Malama Khadija, matashiyar 'yar jarida da take nan jihar Gombe, za mu yi sallama, ki sallama da masu saurare da kuma masu kallon mu.
To masu kallon mu da saurare, muna muku barka da wannan lokaci, ku huta lafiya.
To masha Allah, a madadin Mujaddadi Multimedia wanda suka sahale mana muke kawo muku wannan shiri, kar ku manta za ku iya danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma ku danna subscribe da kuma liking da commenting a inda ya kamata, da kuma ba da shawarwarin ku a comment section domin mu san irin yadda kuke fa'idantuwa da kuma ilmantuwa da wannan shiri da muke kawo muku. Haka zalika za ku iya ba mu nomination ɗin wanda kuke so mu kawo ko mu kai gayyato ko mu kai musu ziyara domin ku ji yadda su ma gwagwarmayar rayuwarsu ta ci da kuma irin nasarori da kuma ƙalubale da suka fuskanta. Daga ƙarshe, Adamu Ahmad Yarma nake cewa mu tara da ku a wani sati in Allah ya yarda. Wassalamu.